An ja hankalin masu shirya tarukan Maulidi da su riƙa shiryawa da kyakkyawan niyya da nufin haɗa kan musulmai da kuma daina yin suka ga waɗanda ba sa ra'ayin Maulidin. Gwani Dr. Yahuza Usainu Umar malami ne a sashen hada-hada da kasafin kuɗi na Jami'ar Bayero ta Kano, shine ya bayyana hakan yayin taron Maulidin da Malam Ibrahim Khalil ya shirya a ranar Lahadin da ta gabata a makarantar koyon aikin shari'a ta Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies da nufin samar da gyara wajen gudanar da Maulidin. Dr. Yahuza ya ce taron Maulidin taro ne da ya kamata a ce ana yin sa da nufin samar da haɗin kai a tsakanin musulmai, ba wai suka a tsakanin musulman ba.
Taro na Maulidi ya zama cewa waje ne da za a dinga ƙara son juna, son wasan, wato haɗin kai da kuma ƙaunar juna tsakanin musulmi, sannan kuma a ƙara tarbiyya ta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kada Maulidi ya dinga zama abu ne wanda za a zo a yi ta waɗannan su ci mutuncin waɗannan, waɗannan su ci mutuncin wannan saboda saɓanin fahimta da ake samu. Ya kamata a ce gaskiya lokaci yanzu yayi da mutane kansu zai waye, ya zama cewa ba haka ba ne ainihin risala ɗin da ake so a isar ga jama'a. Idan kana ganin cewa kai ka haramta maulidi, to ka tsaya iya bayaninka da dalili ba tare da sai ka yi suka ko ka yi magana ta ɓatanci ba. In kana ganin maulidi yana da kyau ka yi, kai ma ka yi. In ka zo a jawabinka, ka yi ƙoƙari ka kawo maganganu waɗanda suke da kyau na hanyar dalili ba tare da ka yi ɓatanci ga wasu ba.
Dr. Aminu Ismail Sagagi guda ne daga cikin waɗanda suka yi jawabi a wajen taron, ya yi jan hankali ga masu gudanar da waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yadda za su gujewa kalaman da ba su dace ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suke yin waƙoƙi na yabo su tuna cewa Annabi sallallahu alaihi yana da halaye da ɗabi'u sanannu wanda bai kamata garin yabansa a siffanta shi da saɓanin halinsa ba. Kuma ko shi da kansa an yi yabo a gabansa ya gyara, ya ce kar ku ce kaza, ku ce kaza. To yana da kyau waɗanda ba su ƙware ba, ba su goge ba, to gaskiya su rinka gabatar da waƙoƙinsu a gurin na gaba da su, za su gyara musu kafin su fito su yi bayani. Idan kuma sun yi waƙar, hatta ma sun yi ɗin ta fito, idan masana suka yi suka suka gyara, in dai gyaran ingantacce ne kuma sun karɓi gyaran, to su canja a waƙa ta gaba su shigar da gyaran nasu.
Shi ma Malam Umar Sani Fagge ya nuna jin daɗinsa game da taron, inda ya yi mana ƙarin haske kan manufar taron.
Muna fatan Allah ya sa wanda ya ɗauki sabuwar alƙibla ta irin matakai da za a ɗauka, kuma abubuwan da malamin ya lissafa wanda yake ganin wannan salon shine zai taimaki al'ummar musulmi. Wannan shine abin da nake gani. Allah ya samu dace.
Maulidi zai haɗa kan al'ummar musulmi?
Matsaya akan fahimta da saɓani, in malamai suka gane haka, to ba za a samu fitintunu tsakanin mutane ba. In ka yi sukan juna ba amma fahimta ba kenan. Wannan tambayar sun taɓa mun bara a BBC, suka ce wai ai kai ya rabu. Na ce a wannan dagaji kenan. Duk wanda kaga ya an samu saɓanin fahimta har yana ganin kai ya rabu na al'umma, to ba daidai yake yi. Eh, ba daidai ba ne wannan. Fahimta dama saɓaninta da tsohon abu ne.
Sheikh Malam Ibrahim Khalil, wanda yake a matsayin uban taro, ya ce babu wata al'umma da ta yi wa annabinta hidima kamar wannan al'ummar tamu da muke ciki.
Babu wata al'umma da ta yi wa annabinta irin wannan hidima da ta ce duk wani isnadi zuwa gare shi. Bayani kan manzo mai girman daraja da ɗaukaka, wanda hatta maƙiyansa ba shi da wata magana sai dai hasada da kuma toshewar basira ko kuma son zuciya da kafirci. Hakika irin wannan falala daga Allah ita ce take fizgar masoyansa suke bayyana soyayyarsu da ƙaunarsu ta hanyoyi iri-iri da nau'i kala-kala, kowa gwargwadon iliminsa da iya hankalinsa da irin fahimtarsa da tunaninsa. Wannan yasa wasu suke yin maulidi, wasu kuma suke ganin kada a yi maulidi. Dukkansu ƙauna da soyayya ce take ɗibansu ta kai su ga matsayin da suka tsaya a kansa. Allah ya saka wa kowa da gwargwadon niyyarsa da ijtihadinsa da irin tasa fahimtar, kamar yadda aka ce fahimta fuska. Hakika lokaci ya yi da musulmi za su fahimci junansu kan duk wani abu da suke yin saɓani a kansa wanda yake haifar da ɓaraka da rashin haɗin kai, wanda maulidi yana cikinsu. Yau shekara 950 ana saɓani a kansa. Na ɗaya, wajibi watan maulidi da kuma maulidin kansa da ake yi cikin wannan wata ya zama ƙarin ƙarfin haɗin kan al'ummar musulmi, ba rabuwarsu ba. Na biyu, lallai taron maulidi ya zama wajen ƙara gina ƙauna da soyayya da kyautatuwar al'umma. Na uku, wajibi watan maulidi ya zama lokacin ƙara gina wa al'umma tarbiyyar ruh da tsarkake tunani da ƙarfafa alaƙa da sauran al'ummomi. Na huɗu, wajibi taron maulidi ya zama hanyar warware matsaloli ba ƙara su ba. Na biyar, lalle maulidi ya zama mai gyara kurakuran baya Mai inganta rayuwar yau da gina rayuwar gobe don tamu rayuwar da kuma al'umma masu zuwa nan gaba. Na shida, lokaci ya yi da wanda ake yin maulidi ya zama shi kawai muke kallo, ba wani ba. Mu kalli rayuwarsa da Ubangijinsa, mu kalli rayuwarsa da iyalinsa, mu kalli rayuwarsa da sahabbansa, mu kalli rayuwarsa da Yahudawa, mu kalli rayuwarsa da Nasara, mu kalli rayuwarsa da munafukai, mu kalli rayuwarsa a wajen yaƙi, mu kalli rayuwarsa ta zaman lafiya, mu kalli rayuwarsa tare da mata da ƙananan yara, mu kalli rayuwarsa a matsayinsa na shugaba alƙali, mu kalli rayuwarsa a matsayinsa na malami uba, mu kalli rayuwarsa ta ɗan adam kuma annabi.
Shahararren mawaƙin nan Aminu Ladan Abubakar, wato Alan Waƙa, ya rera yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajen kamar haka.
Muhammadin fitahul futuhati zamin rayuwata. Muhammadin fitahul futuhati zamin rayuwata.
Da sunan Rabbu Ubangiji mai tudawili na dare da rana.
Zamin rayuwata.
Da ƙarfin iko nasa Allah akan ce Rabbul Alamina.
Zamin rayuwata.
Da ƙarfin ƙudura tasa Allah ko fa ya kuna take gudana.
Zamin rayuwata.
Da ya so zartarwa buwaye a take abin nan zai gudana.
Zamin rayuwata.
Da ya so ƙera sama sama'i cikin kwana 6 tawakana.
Zamin rayuwata.
Da ya so ya a cikin dakika wallahi kamar kifitar idona.
Zamin rayuwata.
Da sunan sa nika toga cewa cikin dukkan al'amarina.
Zamin rayuwata.
Da ni haka buɗe za ya samu ɗiyan waƙa su yi ta gudana.
Zamin rayuwata.
To da hanya cewa shi yake ba fusahar nan in an ka tona.
Zamin rayuwata.
Da yardar Rabbu nake ba zata babu tsumi wayo a gona linzamin rayuwata.
Muhammadin fitahul futuhati zamin rayuwata.
Linzamin rayuwata.
Muhammadin fitahul futuhati zamin rayuwata.
Manufar taron dai shine samar da haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmai waɗanda suka yarda da maulidi da ma waɗanda ba su yarda da shi ba. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Abdulbasit Abdulmumin daga jaridar kakakihausa.com.